الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وآله وصحبه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka jama'a musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna masu godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komi, wanda da ikon shi da yardar shi gashi ya sake ba mu dama ta dawowa a cikin wannan hili namu na tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda yake gudana a cikin wannan wata na Ramadan, wanda yake zuwa daga nan wannan babban markaz na Sheikh Malam Habibu Labo rahimahullah.
Amin.
Daga nan birnin Maradi, Jamhuriyar Nijar. Kenan wanda a yau muna rana ta 21 ga watan tara, shine watan Ramadan mai albarka, hijira 1447, wanda ya daidai da 10 ga watan uku, miladiya 2026. Kenan muna cikin tafsirin sura ta biyu, ita ce Suratul Baqara. A karatun da ya gabata mun kwana ƙarshen aya ta 22. Kenan a yau karatunmu zai fara farkon aya ta 23. Qaulullahi tabaraka wa ta'ala: wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله ودعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين.
To shine ya ce thumma zakara ta'ala ba'da adillati tauhidi al-hujjata ala an-nubuwati. Kenan Allah ta'ala bayan ya kawo dalilai akan kadaita shi, to sai ya ambaci hujja wadda take nuni akan annabtaka ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi yasa malamai suke ambata wa'anga ayoyi guda biyu suna fassara kalimatai ash-shahada, suna fassara kalmomin shahada guda biyu, la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Saboda ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum nuni ne ya zuwa la ilaha illallah. To ita kuma wannan wa in kuntum fi raibin nuni ne ya zuwa Muhammadur rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shine cewa aqamal burhan, kuma Allah ta'ala ya tsaye da hujja ala ijazil Qur'an, akan gajiyawar Alqur'ani. Wa qala, sai Allah ta'ala ya ce wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, in kun kasance cikin shakku daga abin da muka sabkar ga bawanmu. Ma'ana wa in kuntum ayyuhan nas, ya ku mutane, in kun kasance fi shakkin wartiyabin, cikin shakku da kokanto, min sidiki hadha alquran, daga gaskiyar wannan alqur'ani al mu'jizu, wanda yake da mu'jiza, fi bayanihi, cikin bayanin shi, wa tashri'ihi, da cikin shari'a shi, wa nazamihi, da cikin tsarin shi. Duka cikin wa'annan alqur'ani yana da mu'jiza. Cikin bayanonin alqur'ani zaka samu mu'jiza wanda duk wani mai bayani yayi kaɗan yayi bayani irin nashi.
Cikin shari'o'i na Alƙur'ani za ka samu akwai mu'ujiza wanda duk wani mai yin wata shari'a mai shar'anta ya yi kaɗan ya yi daidai da irin shari'a da Alƙur'ani ya zo da ita. Haka cikin tsari na Alƙur'ani akwai mu'ujiza wanda ya zarce duk wani mai tsare-tsare, duk wasu masu tsare-tsare. Domin hatta wa'anda ake ganin suna da tsari, a ce Turawa tsari gare su, ai sata ce suka yi daga fasahohin da suka karanta daga Alƙur'ani, sai suka canza da harshensu. Kai kuma da baka sani ba, ɗibgahu, sai ka ji kai Bature akwai ilimi. Saboda kai ɗibgagge ne, baka san ba daga ina ya samo, sannan ya juya shi da harshen shi. Gane ko? To don haka duk tsarin Alƙur'ani shi ya kai ƙololuwa cikin mu'ujiza. Alladhi anzalahu ala abdina, wanda Allah ya saukar da shi Alƙur'ani ga bawanmu. Kenan ma'ana Allah ta'ala yana nihin wanda muka saukar ga bawanmu. Wa rasuluna, kun manzanmu Muhammad, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To in har kuna shakku ga cewa ba daga Allah ne ba, shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi shi ya kirkiri abun, shi ya ambata shi, ba Allah ya gaya masa ba ya ce ya gai, to fa'tu bi suratin min mithlihi. To ku tahi, an ba ku dama kuma ku yi sura ƙwara ɗai kwatankwacin shi. Gane ko? Ƙwara ɗai. Shi Ƙur'ani ya tattaru akan sura 114. To ku tahi ku yo guda, an yahe muku 113. Mun gane ko? An yahe muku. Fa'tu bi suratin wahidatin, ku zo da sura ƙwara ɗai, min mithli hadha alqur'ani, kwatankwacin wannan Alqur'ani, fil balaghati wal fasahati wal bayan, cikin balaga da fasaha da bayan. Gane ko? Wad'u shuhada'akum min dunillahi, kuma ku kirayo shaidunku koma bayan Allah. Ai wad'u a'wanakum wa ansarakum, ku kirayo mataimakanku, alladhina yusa'idunakum, wa'anda suke taimaka muku ala mu'aradatil Qur'an, akan gitta ma Alqur'ani, ghairullahi subhanahu, amma banda Allah subhanahu wa ta'ala. Kenan ku kira shaidun da za su yi muku shaida cewa eh, wanga abun gaskiya ne, amma kar ku ce Allah. Mun gane ko? Saboda shi na Allah dai gashi. Kenan man hadarakum, wa'anda suka halarce ku wajen wannan tsare-tsaren, aw rajawtum ma'unatahu, ko kuma a'a kuka yi fatan taimakon shi, min insikum, na daga mutanenku, wa jinnikum, da aljannunku, wa alihatikum, da sauran allolinku, ghairallahi subhanahu wa ta'ala, amma banda Allah subhanahu wa ta'ala. Kenan duk wanda za ku kira ku ce shine shaida ku, ku kawo shi. Gane ko? Fa innahu la yaqdiru ala an ya'ti bi mithlihi illa Allah. Saboda lalle yadda sha'anin yake, babu wani mai iko akan ya zo da kwatankwacin shi, shi Alqur'ani, sai Allah subhanahu wa ta'ala. Gane ko? Shi yasa yake cewa ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha. Kaga shi ke da iko. Shi ke da iko in ya shahe kuma ya kawo kwatankwacin ta ko kuma wadda ta hita ma. To kenan dan haka babu wani wanda ya isa ya zo da kwatankwacin Alqur'ani sai Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ta'ala ya ce in kuntum sadiqin, in har kun zan kun kasance masu gaskiya. Ai annahu mukhtalaqun wa annahu min kalamil bashari. Kenan in kun kasance masu gaskiya cikin cewa shi Alqur'ani kirkirar shi aka yi, cewa shi Alqur'ani yana daga maganan mutum, domin danganta shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya gaye shi min tilqa'i nafsi, kenan kun ce kamar sun ce maganan mutum ce. To in har da gaske ne, to ku tai kuma ai mutane ne, ba dabbobi ne ba ku, ba shanu ne ba ku, ku tai koyo irin shi. Tunda dai mutum ne ya yo shi, to ku tai kuma ai mutane ne, koyo irin shi. Gane ko? Wa jawabuhu mahzufun dalla alaihi ma qablahu, kenan abin da ke gabanin shi ya nuni akan jawabin amsai. Fa in lam taf'alu, to idan ba ku aikata ba, ai fa in lam taqdiru ala al-ityani bi mithli surati min suwarihi, idan ba ku iya ba akan ku zo da sura ƙwara ɗai daga cikin kwatankwacin surorin shi, Wa ajaztum, kuka gaza, fil madi, a cikin abin da ya wuce, anil itiyani bima yusawihi wa yudanihi, daga ku zo da abin da yake daidai da shi, abin da yake kama da shi, ma'a ista'anatikum, tare da neman taimakon ku, bil fusaha'i wala abaqira wal bulagha'i, kenan tare da kun nemi taimakon ma'abuta fasaha, kun nemi taimakon ma'abuta kaihin ƙwaƙwalwa, kun nemi taimakon ma'abuta balaga. Wa'annan duka sun cancanci su yi ƙirƙira inda har za su iyawa. To kun neme su amma kuka kasa kawowa, to walan tafa'alu, to ƙalubalen ku, ku sani har abada ba za ku iyawa ba. Ai walan taqdiru fil mustaqbal aidan alal ityan bi mithli, a nan gaba har abada ba za ku iya zuwa da kwatankwacin shi Alqur'ani. Wal jumlatu itiradiyatu lil isharati ila ajazil bashari, wannan jumla ta zo itiradiya dan nuni ya zuwa gazawan mutum, fil hadir wal mustaqbal, a cikin lokacin da ake magana da kuma nan gaba. Ka kaulihi, kama faɗa shi cewa qul in ijtama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bi mithli hadha alquran, kace har in mutane da aljannu sun tattaru akan su zo da kwatankwacin wannan alqur'ani, to la ya'tuna bi mithlihi walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira. Gane ko? Allah subhanahu wa ta'ala ce ba su iya zuwa da kwatankwacin alqur'ani ko da sashen sa ya kasance mai taimaka ma sashe. Aljannu da mutane su taimaka, mutane tsakaninsu, ma'abuta fasaha, ma'abuta balaga, ma'abuta nahawu, ma'abuta luga, su taimaka ma junansu. Haka aljannu tsakaninsu, ma'abuta wannan ilmomi na ainihin luga, su taimaka ma junansu. Haka nan tsakanin mutanen da aljanu a samu taimakekeniya. Shine Allah subhanahu wata'ala ya ce ba su iya kawo ko da sashen su ya taimaka ma sashi. Ai mu'inan, ma'ana ya kasance mai taimaka ma sashe. Qala Ibn Kathir, Ibn Kathir ya ce tahaddahumul Qur'an, Alqur'ani yayi musu ƙalubale, wa hum afsahul umami, alhali su ne mafi fasaha al'ummomi, wa ma'a hadha ajazu, tare da haka kuma sun gaza. Su wa'annan Larabawan da aka yi musu wanga ƙalubale su ne mahi fasaha daga cikin al'ummomi, musamman su da ke Ƙuraishawa. To amma suka gaza. Ai duk wanda ya ma ƙalubale ka kasa amsawa, to shikenan ya kada ka. Ya ce babu abun, in akwai shi kawo hujja, ka yi digi-digi, shikenan ka faɗi. Domin ɗan adam lokacin da duk aka yi mai ƙalubale, to hushin shi da zabura shi tana ƙara tashi. Mun gane ko? In har kana da hujja aka ce babu hujja, in akwai hujja kawo, to hushinka sai ya ƙara tashi. Kowane ne, in dai kana da hujja sai ka kawo mishi ita. To in ko ka ƙyale kai kwata kes babu hujja. Don ga ƙalubale da shekaru dubbai da Allah subhanahu wa ta'ala ya ma kafirai suka kasa amsa, ya nuna cewa ba su da tacewa. Alqur'ani ya kada su. To shine ya ce kenan idan ba ku yaka ba, to lan ɗin nan linafi ta'bidi kenan, walan, saboda lan akwai lokacin da wajen malaman nahawu take ba da fa'ida ta'abidi, da an ce lan kenan har abada. Gane ko? Kenan ma'ana fil mustaqbal, a nan gaba, ai walan tafa'alu zalika abada, ba za ku aikata haka ha abada. Wa hadhihi aidan mu'jizatun ukhra, wanga kalubalen, wanga magana ita ma wata mu'jiza ce mai zaman kanta. In gane ko? Cewa walan tafa'alu, ai amfani da harafin lan, har abada ba za ku aikata, wata mu'jiza ce. Ba mu gane ba? To ga nan dan mu gane mu'jiza ce. Wa huwa annahu akhbara khabaran jaziman qati'an, shine Alqur'ani ya ba da labari, labari yanke mai yanke, ghairu khaifin wala mushfiq, ba tare da tsoro ba ko jin ɗari ɗari.
Kawai Alƙur'ani gaba gaɗi ya ce ba za su iya aikatawa ba. Anna hadha alqur'ana la yu'aradu bi mithlihi abadal abidina, akan cewa lalle wannan Alƙur'ani ba a iya gitta mishi da wani kwatankwacin shi har abadal abidina wa daharud dahirin, da duka zamanin zamani. To kuma wa kadhalika waqa al'amr, kuma gashi haka lamarin ya auku, lam yu'arad min ladunhu ila zamanina hadha, ba a samu ba wa'anda suka gitta ma Alƙur'ani tun lokacin da Alƙur'ani yake sabka har yau da muke wagga magana, yau wagga ranai, ba a samu wanda ya gitta ma Alƙur'ani. Da a iya, da wanga lokacin ne ya cancanta da a yi, saboda irin yadda kahiran duniya suke kyama Alƙur'ani, suke jin yaya za a yi su raba musulmi da Alƙur'ani. Da yanzu inda haka tana yiwa, da sun zuba maƙudan kuɗi a yo sabon Ƙur'ani don a yadda wanga wanda ya daidai da zamani, ya yi daidai da yadda suke so ga ce wasu. Alhali mu mun sani Alƙur'ani ya yi daidai da kowane lokaci, ya daidai da kowane zamani, ya daidai da kowane mutane. In ka ga waɗanda suka ce bai daidai da su, to su ne sun zamna jahilai ko kuma ba su yi imani da shi ba. To amma da tana yiwa, to da cikin karambanin kahiran Turawa da yanzu har sun yi sabon Ƙur'ani. Amma duk lokacin da suka yi, aka yi wane ne, aka yi wane ne, musulmi suna gane a ce kai ku janye wanga ba shi ne ba. Mun gane ko? To kenan dan haka wannan ta tabbata kenan ita ma kan kanta mu'jiza ce. Alqur'ani ya ce har abada ba a iya, kuma ba a iya din ba. Wannan ya gwada ma tabbas daga Allah ne. Saboda in ba daga Allah ne ba, ba mai iya yanke wanga hukuncin. Ya ce yanzu an gaza, kuma nan gaba har abada ba za a yi ba, kuma ya tabbata din ba a yi ba. Wanga kadai ya gwada ma Alqur'ani littafin Allah ne, ba mutum ya kirkire shi ba. Domin mutum ai bai san ba me zai zo gaba. Amma shi Alƙur'ani ya ce ba a yi yanzu ba, to kuma nan gaba har abada ba za a iya ba. Kuma har yau da muke wagga magana ba a iya din ba, kuma ba za a iya ba din. Dan haka wa kadhalika waqa lam yu'arad min ladunhu ila zamanina hadha. Wa man tadabbara alqur'ana, dan haka wanda duk ya tsaya ya lura da Alqur'ani, wajada fihi min wujuhil ijazi, zai samu a cikin shi na daga huskokin gajiyarwa, fununan zahira, fannoni daban-daban wanda suke bayyane ƙarara, wa khafiya, da wanda suke ɓoye, min haythul lafazi, ta wajen lafazi, wa min haythul ma'ana, da ta wajen ma'ana. Wal qur'anu jami'uhu fasihun, Alqur'ani dukkan shi fasaha ce, fi gayati nihayatil fasaha, cikin ainihin matuƙar ƙololuwan ƙarshen fasaha ce, wal bayan, da bayani, inda man ya'rifu kalam al arab, amma wajen wanda ya san magana ta Larabawa, yana wanda ya san luga ta Larabci, yana gano Alqur'ani cike yake da fasaha, cike yake da albayan. Wa ya fahimu tasarifal kalam, ya fahimci jujjuyawa na magana. To Allah ta'ala ya ce tunda ba ku aikata ba, fattaqun nara, to ku ji wuta, ku ji tsoron wuta, ay khafu azaballah, ma'ana ku ji tsoron azaba Allah. Wa hadaru naral jahim, ku ji tsoron wutar jahim, allati ja'alaha Allah jaza'al mukaththibin, wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya ta sakamakon masu ƙaryata, allati waquduha an-nasu wal hijara, wadda abun hura ta ita wannan wuta, abun kunna ta su ne mutane da duwatsu. Ay ittaqun nara allati madatuha allati tush'alu biha wa tudrimu liiqadiha, ku ji tsoron wuta wadda sinadari wanda ake hura ta, ake kunna ta, su hiyal kuffar wal asnam, su ne kafirai da gumaka. Mun gane ko? Kafirai wa an ga mutane kafirai da gumakan da suke bauta ma, allati abaduha min dunillah, wadda suka bauta ma koma bayan Allah. Kamar yadda Allah ya ce innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannama antum laha waridun.
Lalle ku da abin da kuke bauta ma to makamashin wutar jahannama ne. Ku masu da ku da su duka masu gangarawa ne a cikin wannan wuta. Gane ko? Qala Mujahid, Mujahid ya ce hijaratun min kibiritin antanu min jifatin. Kenan wuta ce, duwatsu ne na kibrit wanda sun yi gawa wari, kenan da su ake kunna wutai. Yu'azzabuna biha, wanda ana yi musu azaba da ita ma annar, tare da wuta. Uiddat, Allah ta'ala ya ce an tanade ta, ai huyyat tilkan nar, an shirya waccan wuta, wa ursidat lil kafirin, an sanya ta jira ga kafirai, aljahidina, wa'anda suke masu musu, yanaluna fiha alwan al'azab almuhin, suna samu a cikinta launi launi na azaba wulakantatta. Allah ya tsare mu. Thumma lamma zakara, sannan lokacin da Allah ta'ala ya ambaci ma a'addahu li a'da'ihi, abin da ya tanade shi ga makiyan shi, atafa alaihi bi dhikri ma a'addahu li awliyaihi. Yanzu sai Allah ya biyo akan shi da ambaton shi ga abin da ya tanada ga masoyan shi, ala tariqatil qur'ani, akan hanya alqur'ani, fil jam'i, cikin hadawa, baina targhibi wa tarhibi, tsakanin kwadaitarwa da tsoratarwa. Ina wani lokaci alqur'ani ya kwadaitar, wani lokaci ya tsoratar, saboda wanda ke son abun kwaɗai ya kama, wanda kuma ke son ya kaurace mu abun tsoro ya kaurace mishi. Lil muqaranati baina halil abrari wal fujjari, dan bamawa tsakanin halin ma'abuta da'a ga Allah da fajirai. Fa qala, sai Allah ta'ala ya ce wa bashiril ladina amanu.
وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون.
Allah ta'ala ya ce wa bashirin ladina amanu, kuma ka yi albishir ga waɗanda suke masu imani, waɗanda suka yi imani, wa amilu salihati, kuma suka aikata ayyuka na kirki, ayyuka na ƙwarai. Ma'ana wa Bashir ya Muhammad almu'minina almuttaqin, ya Muhammad, ka yi albishir ga muminai waɗanda suke masu tsoron Allah, alladhina kanu fi dunya muhsinin, wanda sun kasance a nan cikin duniya masu kyautatawa ne. Walladhina jama'u bainal iman, wa'anda kuma sun hada tsakanin imani wal amali salih, da aiki na ƙwarai, aiki na kirki, aiki na gari. Anna lahum jannatin tajri min tahtiha al anhar, lalle suna da aljanna wadda ƙoramu na gudana ƙarƙashinta. Ai bi anna lahum hada'iqa wa basatin, da cewa suna da jardan jardan da gonakai, zati ashjarin, wadda take ma'abuta itace, wa masakin, da mazamnai, tajri min tahti qusuriha, wanda tana gudana ƙarƙashin benayensu, wa masakiniha, da kuma mazamnansu, anharul jannati, ƙoramun aljanna. Gane ko? Idan ƙoramun aljanna suna gudana ƙarƙashin benaye da kuma ainihin mazamnansu. Kullama ruziqu minha min thamaratin, ko da yaushe aka ciyar da su daga gare ta daga wasu 'ya'yan itace, ai kullama utu ata'an, ko da yaushe aka ba su wata kyauta, wa ruziqu rizqan, aka ciyar da su wani abinci, min thimaril janna, na daga 'ya'yan itacen aljanna. Qalu, sai su ce hadha alladhi ruziqna min qabl, ta ai wannan shine aka ciyar da mu tun gabani, kenan ɗazo shine aka ciyar da mu shi. Ai hadha mathalu at-ta'ami alladhi quddima ilaina qabla hadhihi al-marra, ma'ana sai su ce ai wannan kwatankwacin abincin da aka bamu ne kafin wanga lokacin, ɗazuma ai shine aka bamu.
Gane ko? Qala al-mufassirun, malaman tafsiri suka ce, inna ahlal janna, lalle yan aljanna, yurzaquna min thimariha, ana ciyar da su daga 'ya'yanta, ta'tihim bihil mala'ika, wanda mala'iku ne suke zo musu da shi wannan 'ya'yan itacen. Fa idza quddima lahum marratan thaniya, idan aka gabato musu da wasu 'yan itacen wani karo na biyu, kalu, sai su ce, hadha alladhi ataytumuna bihi min qabl, ai wannan shine kuka kawo muna tun ɗazu, idan tun gabanin haka. Wa taqulul mala'ika, shikenan sai mala'iku su ce, kul ya Abdallah, ya kai bawan Allah, ci ka gane bambanci, ɗanɗana sabaka, fallaunu wahidun wa ta'amu mukhtalif, launi ke kala ɗai amma ɗanɗanon ya saba. Mun gane ko? Idan ka ji wata hikima, abin za ka ga kala ɗaya ne, sai ka saba ka sai ka ji akwai bambanci. In ja ne za ka gane shi duka jajawur, in canwa ne haka nan za ka gane shi haka nan, sai ka saba ka sai ka gano ashe ya sha bamban da na ɗazu. Gane ko? Kenan shine ma'ana kullama ruziqu minha min thamaratir rizqan qalu hadha alladhi ruziqna min qabl. Allah ta'ala ya ce wa utubihi mutashabiha, yadda abin yake an zo musu da shi mai kama da juna, ma'ana mutashabihan fi shakali wal manzar, wanda yake mai kama da juna wajen kamashi da wajen dubi. Kenan kamashi zaka ga canwa ne in canwa ne, wajen girman shi zaka girman shi duk kaɗai ne. Kaga dole su shiga cikin rudanin cewa ai ɗazu an ba mu irin shi.
Na'am.
Gane ko? To ina za ka gane bambanci, ina za su gane bambanci? Sai an sa baka. Ta ce a kai ba shi ne ba, sai su ji daɗin da garɗin da ɗanɗanon ya sha bamban. Gane ko? Shine ma'ana wa utubihi mutashabiha. Kenan fi shakl wal manzar la fi ta'am wal makhbar, ba wajen ɗanɗano ba da ainihin taɓawa wajen ci. Gane ko? Kenan nan akwai bambanci. Idan zaƙi ne za su ji wanda za a ba su yahi na ɗazu zaƙi. Idan wani mai tsami-tsami ne za su ji yahi na ɗazu. Haka nan dai, haka nan dai. Kenan daga nan ne suke bambanta su gano eh an canza musu. Saboda shi ɗan adam kullum yana son canzawa. Qala Ibn Jarir, Ibn Jarir ya ce ya'ani fil launi wal mar'a, yana nihin ɗaya ne cikin launi da dubi, walaysa yushbihuhu fi ta'ami, amma bai zan kama da shi ba wajen ɗanɗanawa. Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas ya ce la yushbihu shay'un mimma fil janna ma fid dunya illa fil asma. Yace babu wani abu da ke cikin aljanna wanda akwai shi nan duniya kenan da zai yi kama da na aljanna sai cikin suna. Akwai da dama abubuwan da muna da suna, Allah ta'ala sai ya kawo sai ya ce akwai su a cikin aljanna ko? A ga yayi magana akwai almauz, akwai banana, ayaba cikin aljanna. To amma ai wajen suna ne suke daidai, ba irin waƙa ce ta duniya ba. Akwai lahamu tsairin, naman tsuntsaye. To ai ba irin wa'an gane ba. Gane ko? Kenan duka sun sha bamban. Don haka kenan Allah subhanahu wa ta'ala yana ambata abun sunaye su zan daidai, amma wajen ainihin haƙiƙanin abun ya sha bamban. Domin hatta mataye ga sunan da za mu gani, su da ke mutane ma halitta wanda za a zamna da su, kenan sunan ne ke ne, amma sun sha bamban. Mata na aljanna sun sha bamban da matan duniya. Mun gane ko? To ganin Allah ta'ala ya ce walahum fiha azwajun mutahhara, kuma gare su a cikin ta suna da mataye masu tsarki. Kaga mata, kaga kuma kalmar cikin Larabci duk ɗaya ne, azwaji azwaji. Wanga matanka na duniya su ma azwaji ne, matanku na duniya su ma azwaji ne, su ma na aljanna azwaji ne, haka aka kira su da Larabci. Mun gane ko? To kenan Allah ta'ala ya ce duka suna da mataye mutahhara masu tsarki. Ai walahum fil janna zawjatun, Suna da mataye a cikin aljanna min al-huril ain, na huril ain, mutahharatun, wa'anda su sun sha bamban da ainihin mata na duniya, su an ga tsarkaku ne, tsarkaka ne, min al-aqdar, da wasu ƙazamtu. Gane ko? Ba a samun ƙazama ko ƙazamai a cikin matan aljanna. Wal adnas, su tsabtatattu ne daga mi? Daga duk wata dauɗa alhisiyya wal ma'anawiyya, dauɗan nan wadda za a gani koko ta ma'ana. Kenan Allah subhanahu wataala ya tsarkake su. Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas ya ce mutahharatun min al-qadari wala adha, su matan aljanna tsarkakku ne daga duk wata dauɗa da duk wata ƙazamta. Gane ko? Kaga sun sha bamban da mata na duniya. Wa qala Mujahid mutahharatun min al-haid wan nifas, sun tsarkaka daga jini na al'ada da biki, tunda ba sai ma an haihu ba a yi magana biki, to duk wannan an wuce wannan. Kawai iyaka rayuwa ce za a yi ta jin daɗi tsakaninsu da mazajensu, amma ba magana ce ba ai kuma a hayayyawa. Magana hayayyawa nan duniya ne, an wuce ta. Kenan can rayuwa ce ta jin daɗi kawai. Kenan sun tsarkaka. Wal gha'it wal bawl wan nukhama, ba bayan gari, ba bawali, babu kaki na majina, wanga duka nau'i ne na ƙazamta wanda in ba mutum ba ya dage ya jajirce a nan duniya, to sai an ga ƙazamta shi. In ba mace ta dage ba ta jajirce dalilin wa'anga abubuwan, sai an ga ƙazamtarta. Gane ko? To kenan su can ba ma su da abun balle a ce su dage. An gane ko? Ta yadda nan za a samu mata ta kasa dagiya saboda tsabar ragwancin ta har a gano ita ƙazama ce. To su can matan aljanna sai ya zama babu wannan abubuwan, babu wannan dattin, babu kaza, babu kaza, babu kaza. Bale ka zo ka ce ba a yi wanki ba, bale ka ce ba a yi shara ba, bale a ce ka ce ita ba ta yi wanka ba, ta tsaya gajan gajan kacam kacam, duk babu wannan. Mun gane ko? Wa warada anna nisa'a ad-dunya al-mu'minat yakunna yawm al-qiyamati ajmala min al-hur al-'ain. Hadisi ya zo cewa mata muminai na nan duniya suna kasance a ranar alkiyama mahi kyawu daga ainihin matan hurul ain. Kenan sabanta su ake idan sun samu shiga aljanna. Mun gane ko? Sabanta su ake, ba haka nan ake barin su ba yadda suka rayu nan duniya, sai an yi musu modife su sha bamban da rayuwar duniya. Mun gane ko? To in aka yi wannan modifen nasu, sai su yi matan hurul ain kyawu. Gane ko? Sai su yi su kyawu. Wannan kuma modife ne wanda Allah ya yi shi, ba irin nake ba wanda za ki mai a sa wata hoda nan a yi wane ne, duk ta yi burin-burin nan, ta shata wani abu ta wai dan dai ta yi hiddo kyawu. To wancan wanga modife ne wanda Allah ke yi. In gane ko? Ba makeup a cikin shi. Allah ne ya tsara abun, ya hiddo ma kowace mumina da ta samu shiga aljanna, ya hiddo mata kyawanta na ɗiya mace. In gane ko? To don haka ya ce kama ƙala ta'ala inna an sha'ana hunna in sha'a, lalle su matan aljanna mu kai muka ƙirƙiro su ƙirƙirowa, waja'alna hunna abakara, sai duka muka maida su ƴan mata. In gane ko? Uruban atraba, warin juna, wanda masu nuna soyayya ne ga mazansu. Allah ta'ala ya ce wa hum fiha khalidun, kuma su ƴan aljanna masu dawwama ne a cikinta, ai da'imuna, masu dawwama ne. Wa hadha huwa tamamu sa'ada, wanga cewa masu dawwama ne shine cika arziki. Mun gane? Domin yau arziki a duniya abin da ya sa kake ganin ya bai cika ga mutum, saboda bai da garantin ya dawwama. Mun gane ko? Rishin bai da wannan garantin, to shi yasa arzikin sai ya zan ba cikakke ba. Wanda kake ganin mahi kuɗi a gari ko a ƙasa ko a duniya, to sai ka gani shi ya ƙi zamna ya ce shi ya huta.
Shi kuma kamata ya ai in ka tara ka huta ko? To ba haka ba, in suka taru kuma sa'an nan fitinar take. Me yasa wanga garantin na dawama da abba yana? Babu mai garantin ya dawwama da wannan kuɗaɗen, su dawwama kuɗaɗen. Tsoron tun da bai da garanti, tsoron kasuwa ce, to shi ke sa ya haukace, ya haukata, ya ƙara hinjiriya da neman kuɗin. Ya kuɗin sun taru, amma sa'an nan yake hinjiriya. Kai talaka zai kai dibi Alhaji wani ya kamata ya huta. Ina zai hutawa? Alhaji yana tsoron ya talauce. Bai huta, sai ya haukace. Wanga satin yana Kano, jibi yana Lagos, a Kwatano, a shi na Dubai. Eh, kai dibi yake Alhaji ya ji daɗin shi yana ta yawo ya tafi Dubai. Ina? Ai wahala ce. Ɗan shi da ya haifa sai ya yi wata 2, 3 bai sa shi ga ido ba. Ina jin daɗi. Ba magana su uwayen ɗiyan ba. Ɗiyan ma ɗan ƙaramin ɗan shi ya yi wata 3 bai gani shi ba da ido. Ka gani kenan ai akwai matsala. Wata ran in ma zai ce wanga shi kuma daga ina yake? Ɗan wane ne shi wanga? Ca ɗanka ne Alhaji, wane wane ne kai yau shi ne, shi ne. A gani. To shi yasa su ‘yan aljanna cikin garantin da Allah yake ba su don su samu natsuwa sai a ce su dawwama za su yi. In gane ko? Shi yasa ya ce wa hadha huwa tamamu sa'ada. Wagga dawwama ita ce cikar arziki. Fa innahum ma'a hadha na'im, saboda lalle su ‘yan aljanna tare da wannan ni'imomi fi maqamin aminin, wanda suna cikin matsayi amintacce, ya ishuna, suna rayuwa ma'a zaujatihim, tare da matayensu, fi hana'in khalid, cikin jin daɗi da wamamme, la ya'tarihi inqita'un. Gane ko? Kenan babu wani yankewa da ke gitto mishi a ce yanzu ya rasa, da mai kuɗi ne yanzu ya talauce, babu irin wannan abu da zai gittowa. To shine ya ce lamma bayyana ta'ala bidalili sati', lokacin da Allah ta'ala ya bayyana da dalili wanda yake mai kutsawa, wal burhan al qati', da hujja mai yanke gardama, Allah ya bayyana annal qur'ana kalamallahi, cewa lalle shi alqur'ani magana Allah ce. Allah ta'ala ya kawo hujjar da tasa duk makiya alqur'ani sun yi shiru tun waccan ranar har yau sun yi shiru. Sai dai ka ce ba ka san alqur'ani, amma kai kaɗan ka gitta mai, kai kaɗan ka ɓata shi. Cewa alqur'ani la yatatarra'u ilaihi shakkun, alqur'ani babu wani shakku da ke faɗuwa cikin shi. Wa innahu kitabun mu'jiz, cewa kuma shi alqur'ani littafi ne mai cike da mu'jiza. Anzalahu ala khatamil mursalina, Allah ya saukar da shi akan cikamakin manzanni. Wa tahaddahum, kuma Allah ya musu ƙalubale an ya'atu bi mithli suratin min aqsari suwarihi, ƙalubalen su su zo da kwatankwacin sura guda ɗai daga cikin mahi gajartar surorin shi alkur'ani. Kenan daidai da inna a'tayna mai ayoyi guda uku, to su kawo kwatankwacinta. To lokacin da yayi wannan ƙalubale suka yi shiru, zakara huna shubahatan awrada hal kuffaru. Yanzu sai Allah ta'ala ya ambaci wata shubha da kafirai suka kawo lil qadahi fihi, dan suka cikin alqur'ani, saboda duk da sun kasa yo irin shi, to amma ba su shafa mai lahiya, sai sun kawo wata shubha dan su soki alqur'ani. Wahiya ita ce annahu ja'a fil qur'ani dhikru an-nahl wadh-dhubab wal-ankabut wan-naml. Yana shubhar da suke tadawa, me yasa cikin alqur'ani aka kawo maganar zuma, aka kawo maganar ƙuda, aka kawo maganar gizo-gizo, aka kawo maganar turuwa? Kamar suna ga wanga abubuwan ƙanana, dawo kuma alƙur'ani na magana su, don su sa ma jahilai waɗanda suke ɗibgaggu ba su da lissayi, su sa musu shubiha. Dama da haka ne ake sa shubiha. In gane ko? Suka ce wa hadhihi al-umur la tari dhikruha bi kalami al-fusaha.
Fadlan an kalami rabbil arbab. Kaji shubhar da suka sai cewa an ga abubuwa ƙanana ai ba su yi daidai ba da maganganun masu fasaha su har su ambace su, balle maganar ubangijin a halittu baki ɗaya. To kaga dan wanda bai yake jahili har an sa mai shubha, anya abun nan ko daga Allah ne? To fa ajaba Allah ta'ala an hadhihi shubha. Ubangiji subhanahu wa ta'ala da yake bai barin wata shubha ta ci gaba game da Alqur'ani, sai Allah ya ba su amsa game da wannan, raddan alaihim, dan maida musu martani, bi anna asghara hadhihi al-ashya, da cewa bi anna sigara hadhihi al-ashya, da cewa karamta wa'anga abubuwa, la yaqdahu fi fasahati al-Qur'ani wa ijazihi. Wa'anga abubuwan da suke ƙanana wanda suka kawo, kamar zuma, kamar kuda, kamar gizo-gizo, kamar turwa, to ba su suka cikin cewa Alƙur'ani bai da fasaha, ba su suka cikin cewa Alƙur'ani ba mu'jiza ce ba mai gajiyarwa. Idza kana dhikrul mathal mushtamilan ala hikamin baligha, in dai ya kasance ambatan misalin ya ƙumshi hikimomi waɗanda sun kai ƙololuwa, gane ko? Kenan don haka wannan duk karamta abun da aka yi misali, in dai akwai hikima da ta kai ƙololuwa, to wannan bai zan suka ga Alƙur'ani, kamar yadda dukkan misalan da suka kawo akwai hikima wadda ta kai ƙololuwa cikin ambatansu. Shi yasa ya zo daga cikin sababin sabkar wannan ayi cewa Allah subhanahu wa ta'ala lokacin da ya ambaci ƙuda, ya ambaci gizo-gizo cikin littafin shi, wa daraba lil mushrikina bihi al mathala, ya buga wa mushrikai misali da shi, dahikal yahudu, wai sai kawai Yahuda suka kama dariya. Mun gane ko? Suna ma Alƙur'ani dariya. Wa qalu, suka ce ba shi ba hadha kalamullahi, cewa ga ai bai kama da magana Allah ba. Wa ma arada bi dhikri hadhihi al-ashya al-khasisa, mi Allah yake nihi da ambaton wa'anga abubuwa wa'anda suke koma baya? Shikenan, fa anzalallahu, sai Allah ta'ala ya saukar da inna Allah la yastahi.
إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها، فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم، وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا، يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا، وما يضل به إلا الفاسقين. الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض، أولئك هم الخاسرون.
Shine ya ce ya qulu ta'ala, Allah ta'ala yana cewa fi raddi ala maza'imil yahudi wal munafiqin, cikin raddi ga rayawar Yahudawa da munafikai game da abin da suka raya na wa'ancan misalai da suka ga an buga. Allah ta'ala ya ce inna Allah la yastahi, lalle Allah baya kyamar an yadriba mathalan, da ya buga wani misali. Mun gane ko? Misalin nan ma ba'udatan fa ma fawqaha, kenan da suke ganin kuda da zuma ai ba su kai girman sauro ba, sai Allah ya ce daidai da girman sauro. Allah bai kyama ya buga misali yadda mutane za su ganewa. Ai la yastankifu wa la yamtani an yadriba ayya mathalin kana. Allah ta'ala bai hanuwa, bai kyamar ya buga kowane misali ya kasance, bi ayyi shay'in kana, da koma me ya kasance, sagiran kana au kabiran, wannan abun ƙarami ne ko babba, shine ba'udatan fa ma fawqaha, daidai da sauro ko abun da ke sama. Ai sawa'un kana hadha al-mathal bil ba'uda Wannan misalin da sabro ne za a buga shi, au bima huwa dunaha fil haqarati was sigar, ko da abin da bai kai sauro ba ma cikin kaskantuwa da karamta. Gane ko? To fa kama la yastankifu an khalqiha, to su sani su Yahudawa da munafikai, kamar yadda Allah bai yi kyama ba daga halitta su wa'annan abubuwan duk da karamtar su, to kazalika la yastankifu an darbil mathal biha, to haka Allah ta'ala baya kyamar ya buga misali da ita. Ta rage in aka yi misalin wasu su gane, wasu su ki ganewa. To ganin sai Allah ya raba abun, ya ce fa ammal ladina amanu, to amma waɗanda suke masu imani, fa ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim, suna masu sanin cewa lalle shi wannan misali gaskiya ce daga ubangijinsu. Ma'ana ammal mu'minuna, amma mu'minai, fa ya'lamuna anna Allaha haqqun, suna sanin cewa lalle Allah gaskiya ne, la yaqulu ghayra al-haqqi, Allah bai faɗin wani abu in ba gaskiya ba, wa anna hadha al-mathal min indillah, kuma suna gane cewa wannan misalin tabbas daga wajen Allah ne. Saboda mi? Saboda imaninsu. Wa ammal ladina kafaru, to Allah ta'ala ya ce amma wanda suke kafirai, fa yaquluna, sai su zanki cewa ma za arada Allahu bi hadha mathala, kamar irin Yahudu da munafikai, su ce mi Allah yake nihi da wannan misali? Ma'ana wa ammal kafirina, wa ammal ladina kafaru, amma wanda suke kafirai, wa yata'ajjabuna, za su yi ta mamaki, wa yaquluna, su ce ma za arada Allahu min darbil amthali bi mithli hadhihi al-ashiya'i al-haqira, me Allah yake nihi daga buga masalai da kwatankwacin wa'annan abubuwa wanda suke kaskantattu, wulakantattu? Allah ta'ala, sai Allah ta'ala ya ce fi raddi alaihim, cikin mai da raddi gare su, ya ce yudillu bihi kathiran, kenan yana batar da da yawa da shi, wa yahdi bihi kathira, kuma yana shiryar da da yawa da shi. Ay yudillu bi hadha al-mathal kathiran min al-kafirin li kufri, ina ma'ana yana batarwa da wannan misali da yawa daga cikin kafirai saboda kafircin su, bihi da shi, wa yahdi bihi kathiran, kuma yana shiryar da da yawa da shi, min al-mu'minina, na riga mu'minai, litasdiqihim bihi, dan gaskantawa su da shi. Fa yazidu ulaika dalalatan, sai ya zama wa'ancan ya ƙara musu ɓata, wa ha'ula'i huda, su kuma wa'ancan ya ƙara musu shiriya. Allah ta'ala ya ce wa ma yudillu bihi illa al-fasiqin, ba kowa ke ɓacewa da shi ba sai fasikai. Ai wa ma yudillu bi hadha al-mathal, ba mai ɓacewa da wannan misali, aw bi hadha al-qur'an, ko da wannan alqur'ani, illa al-kharijina an ta'atillah, sai wa'anda suke sun hita daga da'a ga Allah, aljahidina bi ayatihi, wa'anda suke masu musun ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma addada ta'ala awsafa ulaika alfasiqin, sannan sai Allah ta'ala ya ƙididdiga, ya lissafa mana sifofin wa'ancan fasikai. Faqala, sai ya ce alladhina yanquduna ahdallahi, su ne wa'anda suke warware alƙawalin Allah, min ba'di mithaqihi, bayan ƙulla shi. Ay yanquduna ma ahadahu ilaihi fil kutubi samawiyya, suna warware abin da suka yi mai alƙawali cikin littafai da aka saukar daga sama, min al-imani bi Muhammadin, na daga imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, min ba'di tawkidihi alaihim, bayan ƙarfafa shi gare su. Wa yanquduna kulla ahadin wa mithaqin, kuma suna warware duk wani alƙawari da wani ƙulla alƙawari da aka yi, min al-imani billah, na daga imani da Allah, wa tasdiqi bir rusul, da gaskanta manzanni, wal amalu bi shara'i, da aiki da shar'o'i. Wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusala, kuma suna yanke abin da Allah ya umarni da shi a sadar. Gane ko? Duk abin da Allah ya ce a sadar, su suna yanke. Min silatil arham wal qarabat, kamar sadar da zumunta da sadar da dangantaka. Gane ko? Yace wal lafzu amun fi kulli qati'atin la yardaha Allah, amma shi lafazin wa yaqta'una ɗin nan amu ne, gamamme ne Cikin dukkan wani yanke wadda Allah bai yarda ba a yanke ta, ka qata'i silati bainal anbiya, kamar yankewa saduwa tsakanin annabawa, wa qata'il arham, da yanke zumunta, wa tarki muwalatil mu'minin, da barin soyayya da mu'minai. Kenan wannan duka yankewa ce. Allah ta'ala ya ce wa yufsiduna fil ard, kuma suna ɓanna a cikin ƙasa, bil ma'asi wal fitan, ta hanyar ayyukan sabo da fitintinu, wal man'i anil imani, da kuma hani daga imani, wa itharati shubahati, da kuma tada shubuhi haula alqur'ani, gehen abin da ya shahi alqur'ani. Ma'ana kenan wannan duka ɓanna ce cikin ƙasa. Allah ta'ala ya ce ula'ika humul khasirun, wa'ancan su ne taɓaɓɓu. Ai ula'ika al-madhkuruna, wa'ancan wa'anda aka ambata, al-mawsufuna bitilka al-awsafil qabiha, wa'anda suke abin sifanta da wa'ancan sifofi munana, humul khasiruna, su ne taɓaɓɓu, li'annahum istabdalu dalalata bil huda. Gane ko? Saboda mi? Sun hurhura ainihin bata da shiriya. Kenan sun hurhuri bata da shiriya, sun ba da shiriya, an ba su bata. Wal azaba bil maghfira, sun hurhuri azaba da gafara, ma'ana sun ba da gafara, an ba su azaba. Don haka fasaru ilan nari, don haka sai suka kasance zuwa wuta al-mu'abbada, wadda take abun dawwamarwa, kenan ma'ana abun dawwamar da su a cikinta. Allah subhanahu wa ta'ala shi yasa ya ce musu ula'ika humul khasirun, wa'ancan su ne taɓaɓɓu wanda sun yi asara. To sai Allah ta'ala ya ce kaifa takfuruna billah, ko nan ne wurin dasa? To sai mu tsaya nan ne. Abinda muka karanta daidai, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu da shi. Inda muka karanta da kuskure, muna roƙon Allah ya gafarta mana, ya ba mu ikon gyarawa saboda gaba. Bukatocin mu duniya da lahira, Allah subhanahu wa ta'ala ya biya mana. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana ibadodinmu da ayyukan da muke gabatarwa cikin wannan wata mai albarka, ya sa muna daga cikin ‘yantattu daga shiga wuta. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
آمين.
اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
آمين.
اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين.
اللهم اغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات.
آمين.
يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث يا ذا الجلال والإكرام. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا عيبا إلا سترته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة لك فيها رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها لنا برحمتك يا أرحم الراحمين.
آمين.
اللهم آمنا في أوطاننا وفي أوطان المسلمين، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. ونسألك يا الله أن تجعل كل قضاء قضيته لنا خيرا يا رب العالمين. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا وارفع درجاتنا، بأننا نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.